Masu kishin harshen Hausa ne, harshen Hausa ne, ƙungiyar marubuta alƙalam, ƙungiyar marubuta alƙalam.
Ƙungiyar marubuta alƙalam, marubuta alƙalam. Ƙungiyar marubuta alƙalam.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa, faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar sha baya ba.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa, faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar shi a baya ba.
Lailai farko da hukuncin mai kasai da sama'u makagin rayuwa, duniya mai faɗi kai da ni ikon ka ya bayyana da yawa. Haka ɗin ya kasance tun da ai yanzu ya fi gaban a misaltuwa. Roƙon da muke maka wahidin sami kyakkyawar rayuwa.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa, faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar shi a baya ba.
Da ya ƙagi jihar mu Kaduna sai ya cika ta da manyan jarumai, daga 'ya'yan sarakai a ciki sai 'ya'yan manyan malamai. Wannan shi yasa al'umma ke kiranta da shafaffa da mai, ga fasaha ta yi bake-bake kan mazanmu da mata hadumai.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa, faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar shi a baya ba.
To ganin haka ne sai ƙungiyar hazikai marubuta alƙalam, wadda mata ne suka ƙirƙira kan su cewa mazaje assalam. Daga ƙwanƙwasa ƙofa sai maza masu kishin Hausa suka yi na'am, in batun da ya ɗabbaka Hausa ne ko ina ai mu ne kan gaba.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa, faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar shi a baya ba.
Amfanin tattara harshe a cikin warƙagun al'umma, ƙungiyar marubuta alƙalam daga ganowa suka runguma, suka dage har sai Hausa ta kai sahun yarukan da suke sama, wanda za ka ga kowace nahiya hada su makarantun al'umma.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa, faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar shi a baya ba.
Duk wanda yake kishin ƙasa ai dole ya yi masu jinjina, dan jan aiki suka tattago mai sanya ƙwaƙwalwa razana. Ko tattara manyan lafuza a masu ɗauke da ɗumbin ma'ana, ai ba ƙaramin lamari ba ne, zauna da ƙwaƙwalwa aka tina.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa, faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar shi a baya ba.
Ita al'adunta daban suke da na Yoruba ba su kamar Ibo, in ba kai zurfi a cikinta ba za ka ji kamar da akwai dabo. To don haka nan tun fil azal matsayinta ga wanda ya lalubo, ko shigarsa daban take zahiri, inda ya bi za ka ji an yaba.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa, faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar shi a baya ba.
Gano haka ɗin sai jarumai wanda suka ƙware gun wallafa, wanda za ka ga sun rasa tsayuwa ba su zaune saboda ta ƙarfafa. Wasu mata ne a cikin gida ba su koya balle zufa, a fagen san ɗabbaka Hausa kau sun fi wasu mazajen zurfafa.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa, faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar shi a baya ba.
Ai maza kuwa dama ko ina su ne jigogin tafiya, duk abin da suka yi wa tarnaki ko baya so sai ya tsaya. In ka zo sasa a damuwa za su keɓe kansu guri ɗaya, don kar harshe ya yi tuntuɓe wannan lamari sai tarbiya.
Ƙungiyar marubuta.
Daga matan har ya zuwa maza, zaka gansu na tsatso ne ƙwarai, komai bai sa su su girgiza. Magana komai nauyin da ta yi, ai ba ta sa ka ga sun gaza. Kun warware kullum ga daga adabinmu na Hausa abin yaba.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa. Faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar shi a baya ba.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa, faɗi tashi suke faman ta yi na ganin ba a bar sha baya ba.
Ƙungiyar marubuta alƙalam don kambama harshen Hausa. Faɗi tashi suke.